Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da wannan lokaci. A wannan bidiyon Allah yadda zan mana bayani game da wannan application ɗin. In ka kula, ga coins ɗin nasu nan yana 0.037, ga adadin point ɗin da nake da shi, ga kuma adadin dalar da yake nuna mini, dala 3,067. 367 za a ce ko 367. Abin da za mu yi shi ne za mu iya zuwa nan mu tabbatar. Za mu ce 0.037 times wannan point ɗin da nake da shi, gashi nan total point, gashi ina da dubu, zai tashi akan 1,000 kenan, za a ce 10,200 kenan. Abin da za a ce kenan, ba za a ce haka ba. Idan an ce haka za a yi kamar ta iya yiwuwa abin nasu ne ke nuna haka. Ya ce dubu a haka dai za a ce 102,000 kenan. To amma a haka dai gaskiya sai dai a ce 10,000 tunda babu ragowar zero a bayan ita wannan biyun. Amma ga abin da ya nuna kenan, zai tashi akan 367, ba maimakon a ce 367 kenan. To wannan abin ka bi ni cikin bidiyon, Allah da zan nuna maka yadda za ka yi rijista da wannan application ɗin. Application ne mai sauƙi sosai, ba shi da wani wahala. Ka bi ni cikin bidiyon nan, zan nuna maka yadda ake rijista da kuma yadda waɗannan kuɗin ya za a cire su da amfaninsu da sauransu da komai da komai. Ba shi da wahalar yin rijista. Kai dai ka bi abin da ka ga na yi a cikin wannan bidiyon domin yin rijista.
Bayan ka sauke application ɗin, abin da zai nuna maka, sai ka taɓa nan inda aka ce create account, jan rubutun can. A sama za ka rubuta Gmail address ɗinka, ƙasa kuma sai ka saka password kenan. A sama za ka saka Gmail account ɗinka, ƙasa za ka ƙirƙiri password kenan. Za su tura maka OTP cikin wannan Gmail account ɗin da ka riga da ka yi rijista da shi. Sabida haka za mu yi minimizing, mu koma cikin Gmail account ɗinmu, mu kwafo OTP ɗin da za a turo a cikin wannan Gmail account ɗin. Sabida haka za mu shiga cikin Gmail account ɗinmu kamar haka. Yawwa, wannan shine. Sabida haka za mu shiga ciki kamar haka. Za mu kwafi kamar haka. Sai mu minimizing haka, sai mu taɓa nan gurin. Sai mu pasting kamar haka kenan, gashi yana tafiya da kanshi. Sai ka ɗan jira kaɗan ka ga yacce za mu yi, ba shi da wahalar buɗewa. Yana tambayan mu a category ɗin me muke so a rinƙa nuna mana. Sabida haka za mu zaɓi a ball haka, dancing da sauransu da sauransu. Komai za mu iya sakawa. Wrestling ina son shi, boxing ma haka. Su ne irin category ɗin abin da za mu riƙa gani kenan. To sabida haka sai mu add skating ma gashi. Sabida haka sai mu taɓa continue. Mu taɓa continue kamar haka. Kamar haka. Sai gender, menene ni, namiji ne ni, mace ne ni, kuma bani da shi zan saka ni male ne ni. Sai age. Age duk abin da ka saka ma yayi, a bar shi da haka. Zan iya saka hoto idan ina so a yanzu ma yi a gaba. Zan taɓa next. Sai kuma referral code. Wannan referral code ɗin yana da mahimmanci sosai. Zan yi ma displaying ɗin shi, sai ka saka shi a nan gurin. Idan ka saka shi za su baka bonus. Ka gane? Za su baka bonus in ka saka wannan referral code ɗin. Sai ka taɓa next. Ka tabbata da ka saka wannan referral code ɗin. To bayan ka saka wannan referral code ɗin, za ka yo ƙasa wajen karɓar terms and condition haka, za ka taɓa accept kenan. Kaga ka yi accepting. Zan taɓa notification haka, zan karɓa kamar haka kenan.
To.
To bayan ka buɗe dai, a application ɗin zai buɗe ma kamar haka, zai kawo ka a home kamar haka. Wannan kalan da kake shi ma akwai point wanda suke baka, wanda na farko in ka buɗe za su baka dama ka buɗe kamar at least minti 5, to a cikin reels kenan. To nan ana so a pejin ka kai ma ka rinƙa posting, kuma sannan ka rinƙa referring. Sabida haka ga referral code ɗina nan, za ka iya amfani da shi. Kuma sannan ana iya requesting na payout. Sabida haka idan muka shiga nan inda aka ce professional dashboard, a nan ne za mu ga ga posting ɗina nan zero views, zero like, komai zero. Ga wajen referral nan, nan ma komai zero. To idan misali na gayyato mutane ko kuma na yi bidiyo, bidiyon ya tafi viral, to ta iya yiwuwa ga shi nan dai bidiyon, sabida ko account ɗin sabo ne shi yasa bidiyon ba shi da wani views ko kaɗan. To ga sabon follower nan, ban san daga ina na samo shi ba, duk da ban san ko wane ne ba. Wani ne ya following ɗina. To kai ma in dai kana posting za a yi following ɗinka. Ga shi nan one post, one follower, one following. Babu wani abu a cikin account ɗin. Account ɗin ba shi da wani wahala. Idan kana so ka duba point ɗinka, saman nan za ka taɓa shi kamar haka. In ka taɓa shi zai nuna ma ga point ɗinka. Waƴannan coins ɗin, to yaya mutum misali zai bi wajen ɓadda su? Misali in muka taɓa nan ɗin nan inda aka ce earn. Bari su nuna mana. Mu taɓa nan. Daga abin da suka ce shine waƴannan point ɗin za a ajiye su a matsayin kamar a ce coins ne, amma za a sake su a matsayin crypto coin. Ka gane, za a iya cire su ta ma'ana wallet in an yi launching ɗinsu. Amma wannan coins ɗin da suke baka su ne ba za su fita ba. Idan ka gayyato mutane ko kuma bidiyoyinka suna samun views, za ka iya cire wannan kuɗin. Waƴannan point ɗin su ba sa fita. Ka gane? Ba sa fita, amma a waƴannan sun ce za a matsayar da su digital asset, ma'ana crypto coins, wanda in dai kana da su za ka iya transfer ta wallet ɗin lafiya ƙalau za ka cire. Kaga wannan shine adadin misali yadda suke shigo mini. Gashi nan, nan 100, nan ɗaya, nan gashi nan gashi. To ba shi da wahalar taruwa gaskiya point ɗin. Da kai ma gashi a ganin idonka ga adadin abin da na tara nan, duk da ba wani wannan ne da ba wani hawa nake yi sosai ba. Busy ma baya bari na in hau. To kai ma za ka iya farawa a yanzu. In ka fara duk ɗan free lokacin da kake da shi, in ka hau minti 10, minti 5 sai ka hau. Either ko ka yi posting bidiyo, ba dole sai ka fito a ciki ba, ko bidiyon 'yan bal ko bidiyon wani cartoon haka ko waye. Misali bari ka ga nawa. Ka gan shi simple ne, ba shi da wani wahala. In Allah ya yarda mun yi reaching payment, ko in ce in mun yi reaching minimum abin da suke buƙata wajen requesting ɗin withdrawal, to zan mana bidiyo game da kai. Sun ce su game da shi dole sai mutum ya kai $10. To ta iya yiwuwa kafin ma ni na kai, wasu a cikin waɗanda suka yi register sun riga ni. To in dai ka kai $10 za ka iya requesting na payment, wanda na gani da zahiri wasu da yawa suna cirewa. Tunda in dai kana yin posting yana tafiya viral, suna biya gaskiya sosai. Dan in dai bidiyon ka ya tafi kana samun views da yawa. Shi babu wani abu da ake buƙata, kawai ka samu views. In dai ka samu views to za su biya ka. Duk views, duk guda 1,000, duk 1000 view za a baka almost kuɗi ne at least kusan kwata za a ce ko kuma kwata-kwata na dala. To kuma ana samu da yawa gaskiya. Za ka ga an samu views, ana samun views da yawa a cikin wannan application, ba sa rowar views. Ni ma abin da ya sa nawan bai tafi ba ta iya yiwuwa ko don sabon account ne ko sai na ƙara yin posting da yawa. Amma za a ga yawancin wasu account ɗin posting shida, bakwai, takwas, babu posting da yawa, amma sun sami views da yawa kuma suna cash out, maganar gaskiya. Sabida haka in baka yi register ba sai ka shiga ka yi register, ka bi kamar yadda ka ga na yi a cikin bidiyon nan wajen yin register. Ka tabbata da ka saka wannan referral code ɗin. In ka saka referral code shi ma da akwai welcome bonus da za su baka a matsayin ka yi amfani da wani, kamar a ce referee, ka shigo ta hannun wani, to shine za ka samu bonus ɗin. In ka kula, akwai social media app da yawa waɗanda in dai ka shigo ta hannun wani ne, to shi za a bashi percentage na kamasho, kai ma za a baka percentage. Sabida haka sai ka yi amfani da wannan code ɗin wajen yin register. Ni kuma in Allah ya yarda zan maka bidiyo yanda ake yin withdrawal step by step, babu wahala. Wasu app ɗin za ka ga in na kawo na yi shiru na ja lokaci, to ba wai ina son in ta kawo the same wannan abun ba ne. Wani ina zuwa ne in je in ci gaba da ƙoƙari game da ganin yadda zan yi withdrawal a cikin application ɗin. Sabida wani application ɗin ba daga yin register sa za ka yi reaching abin da ake cirewa ba. Dole sai ka yi aiki tuƙuru. To wani application ɗin in na kawo mana muka fara, to zan je in yi ƙoƙari na yi reaching minimum withdrawal. Bayan na tabbatar da cewa abin legitimate ne, ba wai wanda zan zo in ta ɓata lokaci ba. To shine dalili. Wannan ma na ga ana cirewa, shi ya sa na yi ƙoƙari na ce to bari in kawo mutane shi. In mun yi register a ɗan abin da muka ɗau lokaci haka a cikin dai satuttukan nan, sai mu duk inda muka yi kamar a sati ɗaya, in Allah ya yarda ta iya yiwuwa na yi reaching $10. Na yi reaching $10, to sai in nuna mana bidiyon yadda za a yi wannan withdrawal ɗin. To ina ganin dai wannan shine game da bidiyon. Sai yadda za a yi posting, yadda za ka yi posting ba wahala. Kana taɓawa kamar dai TikTok, ka taɓa wannan plus button ɗin, zai baka dama either ko yanzu a cikin kyamara ta yake, ko dai ka yi posting ɗin normal post ko ka yi, ma'ana nan ne normal post, nan kuma normal story. Story dama shi duk bayan 24 hours yake guduwa, sai reels. To wancan wanda na ɗora reels ne. In ka taɓa nan gurin, kai tsaye zai kai ka cikin memory ka, sai ka zaɓi bidiyon da kake so. In ka taɓa nan kuma za ka juya kyamarar ka daga ta gaba ta koma ta baya, daga baya ta koma ta gaba. To kaga sai ka zaɓi wanda kake so. Nan in ka taɓa nan tsakiya zai baka dama wajen yin recording da kyamarar wayarka kenan. To wannan ba shi da wahala ko kaɗan. Duk wanda yake so ya register zai iya shiga ya register. Na ga alamun gaskiya suna bayarwa da yawa tunda coins ɗin nasu ba a launching ɗin shi ba. Shine kamar a ce coins na application ɗin. Coins na application ɗin. To ga shi nan ga adadin point ɗin da suke bayarwa. Wannan ga idan kana yin kallo ne da sauransu a cikin application ɗin, kana ɓata lokacinka, to shine za su baka wancan point ɗin. Wancan coins ɗin wanda ga shi nan har sun bashi farashi wanda sun ce ina tunanin ko guda nawa ne suke so ya kai, ko in I think 1 billion suka ce ne total supply suke so ya kai tukuna sai a launching ɗin shi. To ta iya yiwuwa. Amma dai wannan ba wani abu bane ba, sabida haka sai mu dage. Duk ga abubuwa nan wanda in sha Allahu nan ba da jimawa ba zan ƙara kawo mana bayanai dalla dalla game da su. Wannan dai shine, na gode, sai anjima.